Ka sa sunan mahaifi, nan ga sunanka na farko, nan kuma sai ka dawo nan wajen, sai ka sa sunan kaka kenan. Sai kuma ka dawo nan wajen, shi date of birth, nan za Alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon na wata mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, ta da naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda ya alƙawari, insha Allah na ce zan kawo muku bidiyo yadda ake cike Nigerian Navy, yadda mutum zai bi yanayin processing da ake bi a iya samun wannan Nigerian Navy din, da kuma yanayin hanyoyin da mutum zai iya bi ya iya samu. Ok, kai tsaye idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Ta haka ne za ka samun sababbin bidiyoyi masu muhimmanci irin waɗannan da zarar mun ɗora. Ok, kai tsaye mu je cikin bidiyon domin ganin yadda ake cike Nigerian Navy. Ok, da farko idan kana cikin group ne na WhatsApp, kai tsaye za ka gani a cikin WhatsApp na aji kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp kamar haka, za ga gashi nan kai tsaye. Misali, nan shine group na Ibrahim Daily Tech 1. A ciki za ga nan gashi nan na kawo abin tun da ma na aji, na yi record na aji. Ok, saboda haka da ka shiga zai kawo maka fuskar ka kamar haka. Idan ya kawo wannan fuskar, wannan abubuwan, wannan abin guidelines nan suke faɗa na farko ɗin shine abin da ya kamata a ce duk wanda zai nemi, ba ma Nigerian Navy ba, ko da ce za ka nemi ɗan sanda ko kuma dai abin da za ka nema, ko custom ko immigration, kamata ya kan ka duba wannan abin na farko, ka tabbatar ka cike su kafin ka je. Ko da a ce ka cike ka je wurin training, daga baya za ka iya dawo da kai saboda rahin cike waɗannan abubuwan. Misali a ce nan farko bari in fara gaya muku ɗan abubuwan kaɗan, sannan su yin skip saboda suna da yawa sosai, kuma ya kamata a ce duk wanda zai nema ya je ya karanta wannan abubuwan duka. A farko za ga sun ce duk wanda yake nema dole ya kasance an haife shi a Najeriya ne, sannan kuma dole ya kasance ɗan shekara 18 zuwa 22. Sashi shine NCE, highest ɗin karatunsa, matakin karatunsa mafi ɗaukaka shine kamar yana da OND, NCE, sannan kuma yana da certificate in nurses a misali in ce national kenan, national diploma a nurses, to kasance ko kuma drivers, ko kuma ya kasance yana da SSCE. To duka waɗannan su ne qualification da suke buƙata. Babu BSc a ciki, babu masters a ciki, sannan kuma babu PhD a ciki. Duk wannan su ne abubuwan da suke buƙata, tunda sun ce ɗan shekara 18 zuwa 26 kenan suke buƙata. Wanda ya nemi Nigerian Navy dole ya kasance bai da aure, kuma sannan bai da yara. Ko da a ce bai da aure, ya kasance cewa bai taɓa yin auren ba. Misali, aka iya ganin wani ya taɓa yin aure, sannan yana da yara, amma yanzu currently, presently bai da auren. To sai kasance kuma yana da yara. To su suna so ya kasance bai da yara kuma bai da aure. Ok, saboda haka sannan dole duk wanda zai nema ya kasance cewa bai taɓa yin aikata wani babban laifi wanda ya kai shi ga kotu ba. Sannan kuma dole ya kasance bai da matsala ta rahin lafiya ta baɗini ko kuma ta zahiri da za a iya gani. Sannan kuma bai da matsalar kamar misali gani kenan, ɓangaren ido, sannan kuma bai da ɓangaren ji, sannan kuma bai da cutar da za ta iya yaɗuwa zuwa wajen wani, sannan bai da matsalar ƙwaƙwalwa, sannan kuma bai da matsalar da za ta iya bayyana kan gurgu ne ko kuma wani abin wanda yake tawaya a jikinsa, ba masaki ba ne. Sannan kuma ya kasance cewa babu tattoo a jikinsa, gabaki ɗaya jikinsa babu inda aka yi tattoo a hannunsa ko a bayansa ko a ƙasansa ko a ina a jikinsa, babu alamar tattoo a jikinsa, shi ne wanda zai iya nema. Sannan kuma ya kasance cewa dole wanda zai nema ya kasance cewa ya yi kamar misali ya yi jarabawar WAEC ne, ko kuma ya yi NECO, ko kuma ya yi NABTEB, ko ya yi duk wasu dai abun nan, ko ordinary diploma, ko kuma any education, ko kuma dukkan wani certificate ko kuma takarda ta shaidar karatu wacce take da makamanciyar irin waɗannan ɗin. Ya kasance cewa kuma wannan jarabawan da ya yi ga ɗayan su bai fi shekara 6 da yin su ba. Misali kenan, in ka yi kamar misali kana 2012 kai gama, to za ka iya zuwa ka nema ka ga cewa an ƙi ɗaukar ka, ko kuma kana ganin cewa takardunka sun kai matakin da ya kamata a ce an ɗauke ka, kuma sai ga cewa ba ɗauke ka ba. So saboda wannan takardar taka ta yi shekarar ta haura shekara 6, saboda haka ba za ta taɓa ɗaukar ka ba saboda shekarun ka sun wuce. Su ne suke da damar da za su iya neman Nigerian Navy Force a wannan lokacin. Dole su ne suke da damar da su iya neman wannan Nigerian Navy, sai dai in mutum yana da wata hanyar da dama da zai iya bi wacce take ba wannan ba. Amma in dai applying zai yi, bai kasance cewa jarabawa ba ta yi sama da shekara 6 ba.
Ke waɗannan duk su ne sharaɗan kala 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 kala, suna da yawa. Ragowar zaka yi bin su karanta. Sannan kuma ba wannan ne ma muhimmin ba, akwai wani abu da nake so nuna muku a nan wajen, shine educational requirement for entry into each category. A nan shine yadda ya kamata ka sanin cewa kowane ɓangare da kake son ka nema, misali kana son ka kasance a nurses ko kuma kana son ka kasance marine ko kuma aircraft ko waye, to kowane ɓangare da ya kamata akwai abubuwan da suke buƙata ya kasance ka cike su kafin ka nemi wannan ɓangaren. Za ka iya zuwa ka je ka nemi wani ɓangaren wanda ya kasance cewa takardunka ba su kai wannan abin da za a ba, ko kuma takardunka ba irin wannan ɓangaren ba ne, to sai ka nema kuma ga cewa baka samu ba. Ok, so saboda haka a nan wani ya kamata ka duba yanayin abin da ya kamata. Misali kana neman kana da wani ɓangaren, sannan kuma za ta yi wa ma takardunka sun haura wannan ɓangaren da yake buƙata din, to sai kasance kuma ka je ka nemi abin da ke ƙasa da naka kuma bai zo equivalent to abin da yake nema ɗin ba, to ka cewa ba da kai kenan, sannan ba ka samu wannan damar da yake nema a wannan ɓangaren ba. Ok, za ga nan wajen su ne ɓangare ɓangare, tun da kan aircraft, ɓangaren marine, ɓangaren kowane ɓangare, weapon, electrical artificer. Misali ban da ke kula wannan ɓangaren su ne misali marine engineer mechanic, dole kasance ya yi makarantar secondary, sannan kuma takardunsa akalla su kasance a 5 credit, wanda a 5 credit nan dole kasance cewa akwai English language, akwai mathematics, akwai physics, akwai chemistry, sannan kuma a ragowar kowane iri ne za a iya ɗaukowa a ciki. Ko da a ce irin ɓangaren trade ɗinsa ne ko wani ɓangaren da wanda ya danganta a cikin takardarsa, matuƙar yana da wannan guda huɗun kenan. To misali bari ka gani a nan, kamar misali wanda yake communication, ɓangaren communication yake so cike, to dole kasance cewa ya yi makarantar secondary, sannan kuma takardunsa yana da credit ɗin da ya haura 5 ko kuma daidai yake da 5 ɗin. Ya kasance a ciki yana da English, yana da maths, yana da physics, guda uku ne inda yana so. To a cikin inda aka samu guda biyu kowane iri ne zai iya haihuwa. Misali a ce yana da physics, yana da civic, ko kuma yana da irin Hausa language ko irin Islamic ko waye, to zai iya cike wannan. To sai kuma wanda yake buƙatar kamar kwamfuta, nan ma dai duk gasu nan, kamar ICT, nan ma gashi nan, wanda yake neman simin, wanda yake neman survey recorder, duk ɓangaren su kowanne kowanne za ga irin abin da suke buƙata. To sai ka duba yanayin takardunka, me kake da shi, yanayin takardarka me kake da shi. Misali kana da English, kana da maths, kana da physics, to sai ga cewa wani ɓangare ne suke buƙatar yanayin takardarka, to nan ne za ka je ka cike, sannan kuma ka nema. Misali kana buƙatar writer, ɓangaren rubutu kenan, akwai suna buƙatar SSCE, kuma ya kasance kana da credit aƙalla 5. Wannan duk su ne ɓangarorin da za ka iya cikewa sannan kuma ka nema. Ok, na san cewa ko iyaka haka na baka, za ku iya zuwa ku cike duk ragowar abubuwan, ba su da wani wahala sosai. Duk wannan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya karanta su kafin ya je. Misali mutum yana son ma'aikacin jinya, shi ne nurses, dole ya kasance single qualification RN, misali da qualification akan registered nurse, sannan kuma misali dole ya kasance yana da relevant courses, wanda ko da a ce bai da wancan registered nurse ɗin, a kasance yana da RM ko A&E, misali accident and emergency, ko kuma ENT, ko psychiatric, ko kuma pediatric, ko orthopedic trauma, ko kuma ophthalmic, ko kuma anesthetic, ko public health, ko occupational health, ko nephrology, ko kuma nephrology, dialysis and theater nurses. Dole kan ce kana da wani abubuwan, sannan kuma ya kasance a secondary ka, a makarantar da kai ta secondary schools, kana da 5 credits akalla, English language da mathematics da biology ko kuma health science, kana da physics, kana da chemistry. Shi za ka iya neman wannan ɓangaren ma'aikacin jinya kenan a wannan. To duk wannan abubuwan bayan ka karanta su, ka ga yanayin takardar da ya kamata a ce yanayin takardarka da kuma yanayin abin da ya kamata ka zaɓa kenan. Misali dole ne fa kada ka babu lissafin wanda takardar ta haura shekara 6 kenan. In takardar ka ta haura shekara 6, to babu lissafin ka a wannan abu. Misali za ka yi click here ka apply. Idan ka danna nan wajen, misali farko dole ne ya kasance ka yi creating ɗin user. Misali farko kenan, dole ka yi creating ɗin user a farko. Misali nan wajen za ka sa NIN number ɗinka, national identity number ɗinka. A nan misali bari ni sa national ID number. Zaɓi wannan. Kai tsaye da kayan wajen ɓangaren rijista, zai nuna cewa account ɗinka yanzu ka yi register successfully, ka yi register yanzu haka da shi.
Sannan kuma za ka yi zuwa kai login. To bayan ka register, za ka dawo nan wajen za ka sa login. Kai tsaye za ka je kai login zuwa account ɗinka. Misali, yanzu za ka sa email ɗinka nan sama, password ɗinka kamar haka, ko za ka yi login, kai tsaye za ga fuskar application ya buɗe ma kamar haka. Yanzu idan fuskar application ya buɗe ma kamar haka, za ga akwai biodata, akwai kuma next of kin, akwai primary school, akwai secondary school, akwai O level, akwai tertiary, akwai referees guda biyu, sannan kuma sai details. To za ga cewa wannan biodata ɗin na farko shine kamar haka. Dole ne nan ka zaɓi wannan ɓangaren category ɗinka, abin da kake so ka zama, abin ɓangaren kamar inda nuna ma a can farko. To nan sai ka zaɓi ICT ne ko communication ne ko waye, duk anan dai ɓangaren yanayin takardunka, yanayin abin da ka cike, yanayin abin da za ka nema a nan wajen. Ok, kai tsaye misali ni yanzu bari in nemi, bari in sa kamar misali ICT. To nan kuma nan ƙasa sai ka zaɓi title ɗin, kamar misali Mr. ko Mrs. ko Miss wane. Da ka sa Mr., nan kuma sai ka sa sunan mahaifinka a nan farko. Misali bayan ka sa sunan mahaifi kenan, bayan ka sa sunan mahaifi, nan ga sunanka na farko, nan kuma sai ka dawo nan wajen sai ka sa sunan kaka kenan.
Sai kuma ka dawo nan wajen shine date of birth, nan zaka zaɓi date of birth, shekarar da aka haife ka da kuma abin nan. Ya kasance kada shekarun ka sun haura shekarun suke nema dai, sai dai ka zaɓi kawai koma wace shekara ce. Sannan kuma sai ka zo nan wajen ɓangaren shekarar da a garin da aka haife, state ɗin da aka haife ka, state ɗinka sai ka zaɓa a nan. Misali yanzu ni bari in zaɓi Kano, Kano shine garin da aka haife ni, sai a state ɗin da aka haife ni, nan sai ka zaɓi local government ɗinka, nan wajen local government ne, sai ka zaɓi nan Kabo kenan. Misali kai duk inda aka haife ka nan za ka zaɓa. Misali nan shine hometown, zan gashi a nan, nan shine permanent address. Nan shine permanent address ɗinka. A nan permanent address ɗinka za ka cike kamar misali ka sa Kano, comma, sai ka sa local government ɗinka, ita ma sai ka sa comma, bayan ka sa misali za ka sa comma, sai kuma ka sa garin da yake a ciki, shi ma sai ka sanya comma. Shi ma sai ka sa comma. In ka gama, in ka sa comma, sai ka sa sunan unguwarka, nan ma ka sa comma. Na shine permanent address kenan. A nan shine za ka sa BVN ɗinka, kamar misali kamar haka, za ka sa BVN ɗinka, in ka sa BVN ɗinka sannan to misali sai kuma nan examination center ɗinka, a inda ka je kai jarabawa. Ɓangaren inda ka yi jarabawa, misali ka yi jarabawa
Kano ko a Borno ko ina ne, nan na yi a Kano, nan zai baka location. To bayan ka gama cike wannan biodata ɗin, daga nan kuma akwai next of kin.
Ne kuma shi wanda zai gane ka, misali dan uwa ko yaya ko mahaifi ko ɗan uwa ko dai kowa yake close to wanda zai, ko da ce ka mutu ko wani abu, zai kasance cewa duk wani bayani naka shine zai iya bayarwa ko kuma a za a iya samun su. Ok, a nan wajen zaka zabi, zaka sa next sunan next of kin, zaka sa address ɗinsa, zaka sa yanayin dangantaka ka da shi, sannan kuma a nan zaka sa sana'arsa ko kuma sana'arsa, abin da yake yi, sannan kuma nan zaka sa kin post, sannan kuma nan zaka sa number wayarsa, zaka sa email ɗinsa, sannan kuma zaka sa sunan
Mahaifi ko kuma wanda yake lura da kai, sannan kuma za ka sa sunan address ɗin mahaifinka ko kuma wanda suke lura da kai, sannan sai ka yi next. Idan ka next, kai tsaye za ka yi ganin primary, ɓangaren primary school.
A nan primary school ɗinka zaka sa sunan makarantar primary school ɗinka, sannan kuma ka sa lokacin da ka fara makarantar primary school, sannan ka sa lokacin da gama, sannan kuma ka sa qualification ɗinka a primary school.
Da ke bayan nan sai ka zo da secondary school, ɓangaren secondary school ma shi ma kamar haka yake. Za ka sa sunan makarantar secondary school ɗin, sannan lokacin da ka fara ta da lokacin da ka gama da kuma qualification ɗinka. Misali kana science class ne ko kuma kana ɓangaren waye waye, nan za ka sa qualification ɗinka a secondary school. Bayan ka gama sa nan, za ka zo nan O level, wato kan ordinary level kenan. A nan za ma za ka sa yanayin abin da ka samu, misali subject ɗin da ka samu da kuma SSC result ɗinka. Misali kana NECO, kana da credit nawa da ka samu, kana da 5 credit ko nawa, to sai dai ka zaɓa a nan wajen. Za ka zaɓi nan sama shi ne zaka kyakkyawan sakamako a shi. Misali ka zaɓi kamar misali English haka, sai ka zaɓi abin da ka samu a shi, very good ne ko kuma S na A1 ko B2 ko B3 ko Y. A nan za ka zaɓa, sannan kuma nan sai ka zo ka sa examination number ɗinka. Idan ka rubuta examination number ɗinka kamar haka, kai tsaye sai ka koma. A nan wajen akwai inda aka sa tertiary level. Idan ka je ka yi karatu wanda yake bayan secondary, ka zo ka yi tertiary level kenan, kamar NCE ko degree ko kamar dai NCE ko OND ko ND din ko certificate.
Ok, nan za ka rubuta sunanka, za ka sa sunan course ɗin da ka yi, shekarar da ka fara, shekarar da ka gama, sannan kuma da ɓangaren abin da ka karanta. Misali, ɓangaren abin da ka fita da shi. Misali, kana kayi da first class ne ko distinction ko second class upper ko upper credit ko kuma second class lower, duk dai abin da ka fita da shi a nan wajen da shi za ka yi amfani. Sannan ka danna, misali ka fita da first class, sai kuma qualification ɗinka ɓangaren ka, misali ka yi OND ko NCE ko nan wajen in ka zaɓa za ka yi save, sannan ka yi ci gaba. Misali za ka yi saving ɗinsa. Sannan ke yanzu nan bayan ya gama, zai zo nan wajen ɓangaren referee. Idan ka sa referees nan, za ka zaɓo sunan wanda yake so ya ma referee da unguwarsa da kuma lambar wayarsa. Sannan kuma bayan ka gama, sai ka zo nan wajen details. A nan zai ba wajen details, a nan ne za ka zaɓi cewa shin rigakafin coronavirus kenan. Idan ka yi shi, sai ka na tick alamar ka yi kamar haka a nan wajen. Sannan kuma shin ka taɓa yin aiki ne da force ko kuma kowane ɓangare? Nan za ka danna idan ka taɓa yi aikin force kenan. Nan kuma nan wajen, shin ka taɓa lalurar rashin lafiya da ta ƙwaƙwalwa kenan? Misali idan ka taɓa fama da lalurar rashin lafiya ƙwaƙwalwa, a nan za ka danna tick. Idan kuma ka taɓa ba, za ka tsallake. Idan kana da, misali kana da lalura ta gurguntaka ko ta wani ɓangaren tawaya dai a rayuwa, nan ma za ka danna. Bayan ka danna, za ka zo nan wajen ka sa next. Bayan ka sa next, ka gama cike komai, nan daga nan shi kenan za ka jira zuwa lokacin da za su neme ka da kuma lokacin da za a bar ɗinka. Insha Allah in dai ka bi wannan ƙa'idojin, insha Allah za ka iya samun Nigerian Navy cikin sauƙi ba tare da wani ya yi ma hanya ba, matuƙar ka cika wannan ƙa'idojin suke buƙata. Ok, kai tsaye nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da fatan za ku nemi wannan abun. Am kar ku manta, idan wannan bidiyon ya zo gare ka, yana da kyau ka yi share ɗinsa zuwa wani group ɗin ko kuma zuwa wani wajen wanda ka san cewa wasu za su iya kalla su amfana kuma su nema su samu. Saboda haka duka duka nan da ke cewa hadawa salam, na gode.